Ala ayi halin, ya ku uwa, ba a jayayya da hukuncin Allah. Wannan mata sun guraci abin da ba a gurata, domin Allah ya riga ya gama fifita maza akan mata akan waɗannan ɓangaren nahiyoyi. Su ma mata Allah ya fifita su akan maza a nasu ɓangare. Da haka kowa ya tsaya akan ɓangarensa, ya kuma tsaya daidai da rabon da Allah ya bashi. Wa ƙala Qatada, daga cikin fassarar wannan aya, Qatada ya ce da Suddi, lamma nazala qawluhu lizakari mithlu hadhil unthayaini, lokacin da aka saukar da lizakari mithlu hadhil unthayaini, namiji ya ɗauki rabon mace biyu, ƙalin rijalu, sai maza suka faɗi wata magana kuma a nan: inna lanarju an nufaddala ala nisa'i, mu muna son mu fifici mata bi hasanatina, da ladan mu, fil akhirah, a lahira, fa yakunu ajruna ala dhi'fi, ya zama ladar da za a ba mu akan linki biyu ne, akan linki ne min ajarin nisa'i, na ladan mata, kama fuddilna, kamar da aka fifita mu a fil mirath, a cikin gado. To kun ga maza su suka ballo wannan aikin. Daga cikin fasarar wurin kenan. Mata, maza ne lokacin da aka saukar da wannan aya aka ce namiji ya ɗauki kason mace biyu, sai maza suka ce to su suna son ma hatta ladar sallah, hatta ladar sallah. Kada ku ga laihinsu ba, kada ku ga laihinsu, domin su a gaban wa suke? Gaban manzon Allah suke. Shagwaba ce, domin ko sun in sun kwamsa ta akwai mai gyarawa, ko ba haka ba? Ko dai shi manzon Allah ya gyara da kansa tare da ainihin umarnin Allah, ko kuma ainihin Allah ya saukar da aya su kuto da guda a gyara wannan. Da haka idan ana karatun tarihin sabon manzon Allah, kada ki makale ma wani tarihi ki ce to yanzu mun kama laihi, ko a'a abin da suka yi na laihi aka goge, ki ce a to ai to sahabbai ma sun yi, ke samu dalili, to ai an goge, an share. Da haka yanzu abin da aka share da shi shi za a yi aiki. Kun ji maza da suka ce tun da yanzu rabon namiji a wajen gado linki biyu ne na rabon mace, to muna son Allah tabaraka ta'ala ya sa hatta lada ayyuka mu zama linki biyu akan na mace. Yanzu wannan gurin yayi? Bai yi ba. Wannan guri bai yi ba. Saboda mi? Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke ce a'a, lirrijali nasibu min maktasabu, maza suna nasu kaso na abin da suka nema na lada. Walin nisa'i nasibun min maktasabna, mata suna da lada ta aiki na aikin da suka yi. Duk wanda ya yi aiki to Allah zai ba shi ladar shi ta aikinsa, ba tare da an fifita tsakanin mace da namiji ba. Kaga kenan yanzu a wajen ayyukan lada to ba wata maslaha da shari'a ta gani wanda za ta fifita ladan namiji akan ladan mace. Kun ji asalin wannan magana da take. Saboda haka gyara ne ake ta yi zamanin manzon Allah. Wannan shine bambancin sahabban manzon Allah da sauran al'umma. Su idan suka kwamsa ta nan da nan sai manzon Allah ya gyara, ko ma a sauko da aya su kutum da guda ta gyara, ko a saukar da sura. To wannan ba damuwa ba ne jin irin wannan tarihi. Ana son a gaya muku yadda rayuwa ta gabata zamanin manzon Allah. Me ya gyara sabon manzon Allah? Ilimi. Idan kuna son kuma ku gyaru, to ku koma makaranta wa manzon Allah, za ku gyaru. Duk wata hargido da wani matsala, ai wannan ai matsala ce ai, kuma ka san ban kaura ce ai, a ce wai kana son idan ka yi sallah, matarka ta yi sallah, mahaifiyarka ta yi sallah, ɗiyarka ta yi sallah, to kai a baka lada linki biyu na lada sallar mahaifiyarka tunda mace ce. Kaga ai ban kaura ce ga. Sai Allah ce a'a, lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Maza na da rabonsu na aikin da suka yi a wurin Allah na lada, mata na da rabonsu na aikin da suka yi a wurin Allah na lada. Wannan shine fasar da malamai suka fara wannan aya. Yace ma'anahu, Ma'ana wannan magana, annar rijala wan nisa'a fil ajri fil akhirah sawa. Maza da mata a wajen lada a lahira sawa, daidai ne, ba bambanci. Wa zalika annal hasanata, wannan ya faru cewa ita lada takunu bi ashri amsalha, linkin ta 10 take kasancewa. Yastawi fiha ar-rijalu wan nisa, da maza da mata duka daidai ne. Wa in fuddila ar-rijalu fi dunya ala nisa'i, ko da an fifita maza a duniya akan mata, to amma dai a wajen lahira, a wajen lada ba bambanci tsakanin maza da mata. Kuma su karan kansu mata sun sani, su ma sun sani. Amma yanzu wani abu ne wannan aƙida da musulunci ya gyara zamanin manzon Allah, wannan aƙida da aka saita ta, to ita ce yanzu turawa suke ƙoƙarin su burkutar da zukatan al'umman mata, su sa su kuma suna jayayya da shari'ar Allah ƙwarai da gaske. Kuma akwai dalili. Dalili shine su turawa duk inda suke gaba ɗaya, ba tare da ke istisna'i ba, ba tare da ke togace wata ƙasa turawa ba, ba su da wani abu, ba su da shari'a daga sama ta Allah wacce take nuna awa mata adalci, a kula da haƙƙin mata, ba su da ita. To don haka sai suka ƙirƙiro demokuraɗiyya. Ita wannan demokuraɗiyya a ƙasashen turawa ba su da wani tsari a duniya da ya kai mahimmancinsa. To amma me yasa? Saboda ba su da shari'a, ba su da ƙur'ani, ba su san shi ba, ba su da hadisin manzon Allah, ba su san shi ba. To don haka demokuraɗiyya ba ƙaramin tsari ba ne mai amfani ga ƙasashen turawa waɗanda ba su da shari'ar musulunci a hannunsu. Yanzu kun ga ƙasar Koriya, Koriya ta Arewa, wani yaro ne wanda yake shugabancin ƙasar. Gaba ɗaya ƙasar, dukiyar gaba ɗaya ta wannan yaron ce kawai, domin komi na gwamnati ne, kuma gwamnati gaba ɗaya tashi ce. Ga ƙa'ida akwai ainihin tsarin gurguzu. Tsarin gurguzu haka ake faɗin shi da Hausa. Wannan tsari na gurguzu, motar ki ba mallaka ki bace, gidanki ba mallaka ki bace, gonarki ba mallaka ki bace. Kai akwai inda ma bala'i in ya kai bala'i, hatta ɗiyar da ke haihuwa da ɗan da ke haihuwa ba mallake ki bane, na gwamnati ne. Da haka su a gare su aure ma ba dole bane. Akwai ƙasashen da su aure ba dole bane. Wato za ki iya zauna kawai ki tabin mazaje, idan ki samu ciki ki kai ki je wajen gwamnati ki registration cewa ki samu ciki, a dinga kula da wannan ciki, ana ɗan biya ki abinci, ana kaza, ana miki test, ana miki komai, ana awon ciki. Kina haihuwa sai ce to bye bye, an gode, gwamnati ta gode, sai ki gaba. Idan ki warke ki je ki ci gaba da neman wani kuma. Wannan ɗan har abada ba ki sake gani ne, ya tafi a ƙwarai da gwamnati ne. In dai ke tafi to ke tafi kenan. Sai dai in ke gana ma ce to ɗa wanda aka haifa mai suna kaza, wanda aka sama John ko wani ga certificate ɗin haihuwar shi, ina son in gan shi. Nan ɗaya ne za a iya cewa, amma in ba haka ba su a gare su kawai mace ta yi abu ne ta ga dama, idan ta yi wa kawai ta zo su zube ma gwamnati ta tayarta. To mutanen da ba su da shari'a ta musulunci, su demokuraɗiyya tana da amfani gare su ba ƙarami ba. Shi yasa aka ɗauko magana batun haƙƙin mace, amma kafin ainihin demokuraɗiyya ta zo da shekara 1100 wani abu, musulunci ya riga ya gama saita haƙoƙan mata, ya gama saitawa. In dai manzon Allah da kansa yana tashi ya yi wanke-wanke a cikin gida, ya yi share-share a cikin gida, to ina wata magana kuma? Yan uwa, lokaci ya ƙure don za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilayk. Mala ai aka.